Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara, babi na 35. Ta ce, kin san na ƙara tasowa, dukkan abin da nake so shi Alhaji ke mini yanzu. Samira ta yi ihu tana faɗin, daɗina da tsohon nan akwai kuɗi har da na banza. Taso don Allah mu je na gani, tun da na iso gurin nan motar ke ɗauke mini ido. Masifar da ke ci na ce ta hana ni tankawa tun da farko. Suka miƙe suka nufi gurin motar, Samira ta dinga santi kamar ta lashe motar. A nan ta yi wa uwar ɗakin nata waya akan ta turo direban ta ya amshi motar, ita gidansu za ta wuce, don an ce babar tana can tana neman ta. Ta kalli Aimana tana faɗin, ni zan kai mu gida wallahi, dole ne na taka motar nan wallahi. Kai tsaye gidan Anty Lami suka wuce don ganin kayan lefen da aka haɗo wa Aimana. Suna kallo suna santi da surutai har sai da Samira ta amince da zaɓin ƙawar tata. Aimana ta dafa ta tana faɗin, ƙawata 500,000 ma suna cikin akawunt na kayan na gani ina so da sanya rana. Samira ta yi ihu ta rungume ta tana dariya. Anty Lami da ke tsaye tana kallon su ta taɓa baki tana faɗin, ba ihun ba, ke ma ya kamata ki yi wa kanki faɗa ki fito da miji ki huta. Domin yawon ki ya yi yawa har ya wuce ƙarfin tunanina. Samira ta taɓa baki tana faɗin, ku fa matsalar ku kenan anty. Da ƙawa ta samu miji sai a ce ita ma ɗayar sai ta samu. Duka nawa nake da za ki fara damun kanki akan hakan, don Allah ki share kawai. Ki bar mu mu ci gaba da celebration ɗinmu. Anty ta yi tsaki ta yi gaba domin lamarin Samira ya wuce saninta yanzu. Tunda ta fara shaye-shaye ta fi ƙarfinta, idan ta matsa mata da faɗa ma sai ta haukace mata ta fara zage-zage. Shi ya sanya take lallaɓa ta yanzu. Aimana jin su kawai take a ranta tana faɗin, da ma ita ce Samira tana gaban mahaifiyarta, da babu abin da zai dame ta, ko ya sanya ta a irin wannan rayuwar da suke ciki. Satin bikin Yusuf ya kama, ya kuma zo da babban tarihi ga wannan masana'antar, don an yi biki irin na ƙarya, su Aimana sun halarci komai na bikin, wanda aka shirya da suna Fati. Aimana ta dinga shiga ta kece raini domin Alhaji Bala ya sakar mata kuɗi a yanzu, sai ga shi ta so fin amaryar kyau, da yake ta fi ta kyau a zahiri ma, hakan ya sanya aka dinga ɗaukar ta a hotuna. An yi biki an tashi lafiya, sai dai Yusuf wani abu ya ɗarsu a ransa game da Aimana, wanda yake ganin so ne da yake fama da shi wanda ba zai iya rabuwa da shi ba har abada, sai dai ya san ya makara. Abin da ya baiwa Aimana tsoro bai wuce ganin Furodusa Ya'u Darakta na kowa ba, mutumin da ta jima ba ta gan shi ba, ko labarinsa ta daina ji ma, ya fita daga hayyacinsa ya koma tamkar mahaukaci. Ashe wai shaye-shayen ƙwayoyi ya koma har da koken, su ne suka taɓa ƙwaƙwalwarsa ya zare, don inda ya zauna sai ka ga an dare. Mamaki ya kama Aimana, don ba ta da labarin yadda ya zama. Wata jaruma ke ba ta labarin ai ya fi wata 6 a gidan mahaukata ma, bai fi sati 2 da fitowa ba. Tsoron duniya da irin rayuwar da suke ciki ya kuma shigar Aimana. Wai na kowa ne duniya ta mai da shi haka, yanzu ko motar da zai hau ba shi da ita, abin da zai ci ma sai wanda ya ga Allah ya ba shi, ikon Allah kenan, an zo a banza za a koma a wofi kenan. Ko da yake haƙƙinsu ne ke tambayar shi. Daga ƙarshe ma sai fidda shi aka yi daga gurin fatin, domin hakan haukan nasa ya fara tashi sai zage-zage yake yi, ga shi ya kasa daina shaye-shayen da yake yi sam. Har aka tashi daga fatin jikin Aimana ya yi sanyi ƙalau. Kwanaki suna tafiya Aimana da Alhaji Bala suna ta shirye-shiryen biki. Dukkan burin Samira da ƙawayenta ya ƙare a kan bikin nan, yayin da Aimana ba ta da wani buri da ya wuce ganin ranar da za a ɗaura mata aure ta je ga iyayenta domin yanzu ba ta san halin da suke ciki ba. Tsoron kashewa mahaifiyarta aure ya sanya ta kasa zuwa ko da layinsu, don kada tsautsayi ya sanya su ci karo da mahaifinta ya yi zaton can ta je. Sannan yanzu ba ta samun wayarsu, da ta kira sai a ce a kashe take, hakan ya tayar mata da hankali ƙwarai da gaske. Abin da ba ta sani ba shi ne, wata rana Bilkisu ta ɗauki wayar tana hira da ƙawarta, Malam Lawal ya kama ta, shi ne ya ƙwace wayar, don hankalinsa ya tashi, ya yi zaton ko saurayi ne ya ba ta. Sannan ya yi musu gargaɗi mai zafi a kan ƙara amsar wayar wani, don sai da ya yi kamar zai doke ta ma ta dinga rantsuwa da magiyar. Tun daga sannan ba su ƙara jin labarinta ba. Hakan ya ɗaga hankalin Ammatu ƙwarai da gaske, yayin da shi Malam Lawal ko a jikinsa. Biki ya rage saura sati 2 al'amura sun ci gaba da gudana, sai dai cikin wannan lokacin wayar Alhaji Bala ta ɗauke ɗif, hankalin Aimana bai tashi ba sai da ta dinga neman wayoyinsa duka a kulle. Tsawon kwana 3 ba ta samun sa, ta tura saƙo duk da ta san ba ma'abocin karanta saƙonta ba ne ba. Shi ma shiru babu amsa. Tun tana barin abin a ranta ita ɗaya har ta sanarwa da Samira halin da ake ciki. Ran da ta zo mata da gayyar masu gyaran jiki da lalle wasu 'yan sukan suka fara lissafi.
Da kuma hotel ɗin da za su kama da za a raƙashe, domin ta ce dole ne su yi ɓarna a bikin Super Star yadda za su bai wa industry abin labari. Aimana kallon ta kawai take yi sanda take yin maganar. Can dai ta kula ba ta da niyyar dainawa ta janyo hannunta gefe tana faɗin, "Kin ga, zo ki ji wata magana mana." Suka nufi ɗakin baccinta, sai da ta tura ƙofar sannan ta kalle ta tana faɗin, "Ina zaton Alhaji Bala ya fasa auren nan fa." Samira ta yi wani uban ihu gami da ƙunduma zagi ta ce, "In ji uban wa? Shi ya sanar da ke haka?" Aimana ta kaɗa kai ta ce, "Bai sanar da ni haka ba, amma alamu sun nuna, domin mutum da bai iya yin tsawon awa 5 bai kira ni ya ji halin da nake ciki ba, sannan bai iya kwana 2 ba tare da ya turo direbansa ya kawo mini saƙo ba, sannan yanzu komai ya tsaya cak babu ko ɗaya, ina cikin damuwa Samira. Idan aka fasa auren nan na shiga uku, domin maƙiya za su yi min dariya." Samira ta ɗan yi jim da damuwa sannan ta ce, "Ban yadda haka zai iya faruwa ba, na san irin son da yake miki, na fi zaton wani abu ne ya same shi da hakan ta faru. Amma don mu tabbatar da komai zo mu tafi ofis ɗinsa na nan Kano. Maza shirya ki taho mu tafi, bari na je na sallami mutanen can, zan sanar da su sai jibi su dawo." Ta nufi ƙofar fita, Aimana ta bi ta da kallo, sai ta nufi gefen gadonta ta zauna ta dafa kai, hawaye mai zafi ya shiga zubo mata. Wace irin rayuwa ce wannan? Daman haka duniyar shahara take da zafi da ciwo? Jiyo hayaniyar Samira ya sanya ta miƙe da sauri ta fara sauya kayan jikinta, domin wasu ƙananan kaya ta sanya. Abin da ya ba su mamaki bai wuce sanar da su da sakataren Alhaji na ofis ya yi, lafiyar Alhajin ƙalau ba. Sanda suka isa ofis ɗin ya ƙara tabbatar musu da bai fi minti 15 da fita ba. Ya ji yana cewa Shagalinku Hotel zai wuce ma da yana yin waya. Aimana ta kalli Samira da damuwa kamar za ta fasa kuka. Samira ta kamo hannunta tana faɗin, "Zo mu tafi can ɗin mu ji." Babu musu ta bi ta sumi-sumi da sauri. Sai dai har suka kammala yawonsu a hotel ɗin ba su gano inda yake ba. Suka fito waje suka yi fakin suna jiran ta inda zai ɓullo. Aimana na zub da hawaye can suna zaune suka hango wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar C-Class sabuwa dal ta fito daga cikin hotel ɗin. Gaba ɗayansu suka bi motar da kallo domin ta burge su. Har ta iso inda suke gaban Aimana ya yanke ya faɗi ta bi motar da kallo cikin tashin hankali. Domin Alhaji Bala ta gani da sabuwar jaruma Bilkisu suna hira cikin farin ciki suna sheƙa dariya. Hankalinta idan ya yi dubu ya tashi. Ita kuwa Samira zagi ta ƙunduma tana faɗin, "Aimana, wai ba Alhaji Bala nake gani ba cikin motar nan?" Aimana cikin zub da hawaye ta ce, "Shi ne mana. Waccan 'yar iskar ce a gaban motarsa, don uwarsa me yake nufi, um? Wacce shegiya ce wannan? Kunna motar mu bi su mu ga inda za su je tsinanne. Don Allah tayar da motar mana." Cikin hargowa take magana. Aimana ta kaɗa kai idonta yana zub da hawaye ta ce, "Bin nashi ba shi da wani amfani. Domin na san inda zai nufa ba zai wuce gidan shaƙatawarsa ba. Bai kuma kamata na damu don ganinsa da wata ba, domin ni ma matarsa tas ta gan ni da shi. Na gano shi mutum ne mai son matan da ke tashe, shi ya sanya ya fara bin Bilkisu yanzu ma. Au kin san ta ne?" Samira ta ƙara tambaya a kwafale. "Na san ta, ita ce sabuwar jarumar da ake faɗi ta shigo industry yanzu. Ban kuma yi mamakin ganinta da Alhaji Bala ba, domin wannan shi ne halinsa. Fata na dai kar ya ce ya fasa aurena domin na shirya wa aurensa ko ma yaya yake." Samira ta kalle ta da mamaki baki a buɗe. "Aimana, kin yi hauka ne? Mutumin da kika kama da cin amanar ki kuma kike shirin yadda ki aure shi iye? Ban damu ba, a yanzu aure nake so, shi ne burina. Zan iya auren kowa ma, ko da wane irin hali gare shi. Ba ni aron wayarki na gwada kiran shi da ita, don yanzu na gano hiding number ɗina ya yi kawai, ba wai wayoyinsa ba ne a kashe." Samira ta miƙa mata wayar da sauri, ranta fal da mamaki da tausayin Aimana ya cika ta. Cikin sauri Aimana ta fara sanya lambarsa ta danna alamar kira. Cikin mamaki sai ga kiran ya shiga, alamar a buɗe take. Ta kalli Samira da mamaki bakinta a buɗe. Daidai lokacin ya ɗaga wayar gami da faɗin, "Hello, waye a kan layin ne?" Wata irin faɗuwar gaba da takaici ya shige ta, amma sai ta dake ta ce, "Ni ce Aimana." Daga can ɓangaren aka yi shiru na 'yan sakanni kafin ya fara maimaita sunan cikin kunya. "Aimana kuma, yaya gida? Aimana, kwana biyu, yaya kike?" Duk ya daburce ya rasa abin da zai ce ma. Hawayen da ke maƙale a idonta ya fara kwaranyowa zuwa ƙirjinta. Cikin damuwa ta ce, "Yanzu Alhaji ka kyauta kenan? Biki ya rage saura kwanaki 10 sai ka ɗauke mini ƙafa. Yanzu hakan ka kyauta kenan Alhaji?" Ya yi ɗan duru-duru sannan ya ce, "Kin gane ko ba na garin ne, yanzu haka ma ina can Lagos. Wasu harkoki ne suka taso mini. Amma ki yi haƙuri, domin bikin nan ba zai samu a lokacin da muka yi zato ba. Idan na dawo zan ƙara sanya lokaci." Duk da abin da ya faɗa ya doki ranta, amma ta dake ta ce, "Yaushe za ka dawo kenan?"
I to babu lokaci takamaimai, amma ina zaton zan iya yin wata 2 ko 3. Amma da na dawo zan neme ki, sai an jima. Ya kashe wayar da sauri tun kafin ta kashe tata. Sai ta fashe da kuka, hankalin Samira ya ƙara tashi. Cikin fargaba ta ce, wai me ya ce miki ne ɗan iskan shege tsohon Najadu? Ya fasa auren, abin da ya faɗa mini wai baya garin sai bayan wata 3 zai dawo. Ki ji tsinanne shege, Samira ta faɗi a fusace. Ta fara yunƙurin buɗe ƙofar. Don Allah fito ki bani na tuƙa na bi ɗan iska na yi maganinsa. Wallahi yau sai na yaga tsohon nan shege ɗan iska. Aimana ta riƙo hannunta tana kaɗa kai ta ce, kada ki yi haka, ni fitacciya ce, dukkan abin da na yi labari ne. Don haka dukkan abin da kika aikata za a yi ta yamaɗiɗi da shi ne. Ki bar shi kawai, Allah zai saka mini, na bar shi da Allah. Sai ta kifa kanta bisa sitiyari ta fashe da kuka sosai. Tausayinta ya cika Samira ƙwarai da gaske. Cikin ƙanƙanin lokaci maganar fasa auren Aimana ta cika gari da industry, wasu na murna wasu kuma na baƙin ciki. Aimana kam ta kulle kanta gida, ko ƙofar gida ba ta fitowa. Cikin wannan halin ba ta da zaɓi bayan shan abin da zai taimaka wurin gusar mata da hankali. Samira ce ta ba ta wannan shawara, domin ta ce kukanta ya yi yawa, hakan zai iya haifar mata da matsala. Don haka ta fara kawo mata abin da zai taimaka mata wurin gusar mata da tunaninta. Tsawon sati 2 tana gida. An yi gulmar har an gaji sannan ta fara fitowa cikin mutane. Sai dai abin da ya ƙara tayar mata da hankali bai wuce ganin ta rasa ayyukan yi ba, domin Bilkisu ta mamaye dukkan guraben da suka kasance nata ne. Wannan ya ƙara sanya ta cikin damuwa, don haka ba ta da abin yi bayan ci gaba da shaye-shayenta. Hakan ya ƙara watsuwa cikin masana'antar. Shi kenan aka fara yi mata hasashe bin sahun Superstar da sauran jaruman mata irinta. Hakan bai dame ta ba a yanzu kwata-kwata, don burinta yanzu ya koma kan mantuwa da komai yanzu. Yau tana tsakiyar gadonta tana ta tsotsar Rosi a ƙasan harshenta tana jin ta a sama-sama. Samira ta banko ƙofar ta iso cikin damuwa. Aimana ta ɗago ido ta kalle ta da mamaki tana faɗin, ya dai, ya aka yi ne ƙawata? Samira ta ɗura wata uwar ashar sannan ta ce, Malama tashi zaki, abin da kike gudu yau dole mu yi shi, wato asiri. Tunda dole sai da asirin ne za mu ɗauki fansa bisa dukkan abin da aka yi mana a wannan lokacin. Aimana ta yi da ido tana kallon ta, amma ta kasa cewa komai. Cikin bala'in Samira ta ci gaba da magana. Matar Alhaji Bala ce ta shirya dukkan abin da zai sanya a fasa wannan auren. Ashe direban ta tsinanne yaron ta ne, shi ne ke sanar da ita komai. Don haka suka bazama neman asirin hana wannan auren. Don haka dole mu ɗauki mataki a kanta. Sai kuma ɗaya 'yar iskar jarumar da ake yayi yanzu. Ita ma asiri ta yi maki ta gaje dukkan wani matsayi da ya kamata a ce ke ce a kai. Shi ya sanya ta samu Alhaji Bala a hannunta. Don haka ki tashi mu ciro kuɗi a banki mu yi aiki mu ci uban kowace shegiya. Duk da Aimana a buge take amma ba ta yi na'am da wannan shawara ba ko kaɗan. Kaɗa kai kawai ta yi alamar a'a. Samira ta dinga bala'i da ƙoƙarin zuga ta amma sam ba ta yadda ba. Tsawon kwanaki 2 Samira na fama da Aimana amma ta ƙi yadda. Daga ƙarshe ta ba ta amsa guda ɗaya da sanya ta rabuwa da ita. Samira, ko da da Bilkisu ko babu ita dole hakan zai faru a kaina. Ko baki san babana ya tsine mini ba, dukkan abin da zan yi ba zan ga farin ciki ba, sai yanzu na gano ba zan yi aure ba, ba zan taɓa albarka ba, a haka zan ƙare. Ba zan ɓata lokacina gurin bin malamai ba. Zan ajiye kuɗina na yi ta cin abinci ina shan abin da zai mantar da ni komai. Domin na yi wa kaina alƙawari ba zan ƙara saɓa wa Allah ba. Zan yi abin da ko bayan raina babana ba zai yi kuka da ni ba. Wannan maganar ce ta sanya Samira ta gano ba za ta iya shawo kan Aimana ba, don haka ta ƙyale ta. Ita kuwa Anty Lami gaba ta kai ta, domin cewa ta yi gwara su yi gwanjon kayan lefen. Aimana ta zaɓi wanda take so aka yi gwanjon sauran aka dinga ba ta kuɗin a wulaƙance. Ba ta damu ba, don komai bai damunta a yanzu, fatanta kawai ta mutu ta huta. Banda ta san hukuncin wanda ya kashe kansa ma da tuni ta aikata haka ɗin. Sai dai kullum tana faɗin ta fi so a je wa da babansa da labarin da zai sanya ya yi kuka ya yafe mata ko bayan mutuwarta, ba wanda zai yi ƙara tsine mata ba. Haka rayuwa ta gada, domin shekara ɗaya ta wuce labarin Aimana ya fara zama tarihi, domin babu wanda yake sanya ta cikin fim ɗin shi musamman da take shaye-shayen nan yanzu. A cewarta na son ta manta da komai, sai dai kusan dukkan abin da ta mallaka ya ƙare sai gida da motar da take hawa, sai 'yan sauran ƙadarori. A wannan lokacin rayuwar ta fi yi mata ƙunci, domin ba ta da ko abokin hira, tunda Samira ta harkar ta ta ƙara bunƙasa ba ta zama kwata-kwata. Ita kuma dukkan wanda ya zo gurinta da zancen banza yake zuwa wanda take ganin ta wuce nan yanzu. Shi ya sanya kullum tana gida ita ɗaya don ko mai gadinta ma ya gudu domin babu albashi.
Yau ta wayi gari da ba ta da ko ƙwayar hatsin da za ta sanya a cikinta, kuma ba ta da ko ƙwandalar da za ta yi amfani da ita. Ta yi kwance a kan gadonta tana saƙawa da kwancewa, tana jin kamar ta cinna wa kanta wuta ta huta. Tunanin iyayenta ya fi komai damunta a wannan karon. Har rana ta ɗaga tana saƙawa da kwancewa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.